Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa, kashi na 12. Dalla tashi ki koma ƙasa. Hamdiya ta faɗa tana kallon Abla da ke zaune gefen gadon. Duk da cewa Abla ta girme ta, amma hakan bai hana ta yi mata tsawa ba. Ba za ki tashi ba, wallahi zan mare ki. Shigowar Nabiha ce ta saka ta yin shiru, sai kuma ta fashe da kuka. Mu gaskiya mami ba za mu kwana da wannan ba, musaka ce kuma gaskiya ni tsoronta nake. Miƙewa Abla ta yi jikinta a sanyaye ta koma ƙasa ta zauna. Ai ba ƙasa za ki koma ba, ki tashi ki koma falo ki kwanta, dan ba za ki hana su bacci ba. Ta sa ta a gaba har falo kuma ta umarce ta ta kwanta ƙasa. Mami, ban yi sallah ba. Kin san baki ba kuma shine ke shirin kwanciya, sai ki shiga toilet ɗin falo ki yo alwala. Ba na iya alwala da kaina, shi yasa ban yi ba. To wa ke tunanin zai miki ni? Shiru tai bata ce komai ba. To a shekarunki ai sallan ma bata zamar maki wajibi ba. Da Allah in zaki kwanta ki kwanta. Ban san ki ne bibi. Ke da kika taso gidan karuwai, wani ibada kika sani? Yadda yi maganar ya matuƙar tsorata Abla, don haka tuni ta sama kanta makwanci akan kafet ɗin ba tare da ta shirya ba. An kawo min annoba kawai, Nabiha ta furta tare da wucewa. Kuka sosai Abla ta yi, dan dai baya fitowa fili. Hawaye ya yi mata kaca-kaca a fuska, haka ta yi bacci. Asuba. Mamaki sosai ya ji a lokacin da ya fito da niyyar zuwa masallaci, ya tarar da Abla kwance a tsakar falo, ta dunƙule jikinta guri ɗaya da alamun sanyi ya dame ta. Ya yi mamaki sosai dan bai san Nabiha da zalunci ba, bai kuma san dalilin da ya saka haushin da take ji na Zinat ya shafi yarinyar da bata ji ba, bata kuma gani ba. Kenan duk irin addu'a da Nabiha ke yi dan Zinat ta dawo ba wai tana kewarta ba ne, tun da gashi ba ta raye amma ta fara yi wa ‘yarta riƙon sakainar kashi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya saka hannu yana ɗan bugunta. A hankali ta buɗe ido sai kuma ta tashi zaune. Kallon shi kawai take. Me yasa kika kwanta a nan? Mami ce ta ce na kwanta a nan. Ta furta tana kallon shi. Kina jin sanyi ko? Kai ta gyaɗa alamar e. Taso mu je ɗaki ki sallah sai ki kwanta. Bata Musa masa ba, shi kuma ya ja ta har ɗakinsa sannan ya ce ga gado ki kwanta ki baccin ki. Uncle, na ji an yi kiran sallah, ina so na yi sallah. Ni abbanki ne ba uncle ba, kin ji? Kai ta gyaɗa alamar e. Ga toilet, ya nuna mata da hannu. Ba na iyawa da kaina, ta faɗa idanunta a kansa. Sai da ya ɗaura mata alwala sannan ya shimfiɗa mata abin sallah ya fita masallaci. Har ya kusa makara don an tayar da sallah lokacin da ya ci. Bayan ya idar kuwa ya zauna a masallacin ya addu'o'i sannan ya shafa ya fita. A kwance kan gadon ya tarar da ita ta koma bacci. Allah sarki, ya furta tare da zama kan stool ya ƙura mata ido. Allah kenan, yanzu wannan ɗiyar Zinat ce, rayuwa kenan. Miƙewa yayi ya koma falo ya kwanta a doguwar kujera. Ƙarfe 6:15 na safe. A'a, abban yara, ya na ganka a falo? A hankali ya buɗe ido yana hamma, sai da ya gama salati sannan ya ce, ashe bacci ne ya fara ɗauka ta. Shi ne ai nake mamakin ganin ka a falo a wannan lokacin. Da na dawo daga masallaci kawai nan na zauna. Me yasa? Kawai dai na dawo nan ɗin ne, ya furta yana miƙewa zaune. Na fito ne in haɗa breakfast saboda yaran nan na kamar na so na makara. Akwai sauran lokaci ai. Kallon gurin da Abla ta kwanta ta yi kafin ta kalli Mustapha. Abban yara, ina wannan yarinyar? Ko tana waje? A'a, tana ɗakin tana bacci. Ɗakin ka? Ta furta da mamaki tare da sakin baki. Ki ɗaura abin da za ki ɗora, ina so mu yi magana da ke akan yarinyar nan. Tabɗijan, ta furta tare da kama ƙugu, sai kuma ta wuce a fusace. Affan, duk da na san ba za ka yi abin da zai cutar da kai ko mu ahalinka ba, amma gaskiya ni ba na son ka yi aure a yanzu. Musamman ita yarinyar da ka lissafa min matsalolinta. Sannan ba ma ta isa aure ba, shekara 12 nawa take. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, Hajiya, auren yarinyar nan a gurina tamkar jihadi ne, kuma tamkar na ceto ta daga halaka ne. To wai kai ya aka yi ka san gidan karuwai har ka ganta? Ba wai na sani ba. Garin ne kusan haka yake. Sai kawai na ji labari a gurin waɗanda muke aiki suna faɗin yadda ita uwar ɗakin nata ke ƙoƙarin lalata rayuwarta. Ni kuma sai na buƙaci na ganta. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tare da faɗin, To wannan magana dai ba tawa ba ce. Idan malam ya dawo zan same shi na sanar da shi. In ya so duk abin da ake ciki kai kuma zan sanar maka. To shikenan Hajiya, Allah ya sa baba ya amince. Amin, insha Allah zai fahimta. Ya yaran naka? Suna nan, tana ƙara tura masu tsanata, tana kuma ƙoƙarin saka su raina ni. Wannan fa ɗaya. Ni in ban da kai Affan, wannan yarinyar dole ne zama da ita? Ko zinare ce, ai sai ka haƙura da ita. Murmushi kawai yayi sannan ya ce, Hajiya, insha Allah komai zai daidaita. To Allah ya sa, amma dai ka ja 'ya'yanka a jiki, ka nuna musu matsayinka a gurinsu. Insha Allah, Allah ya maka albarka. Amin Hajiya. Bincike hannun ta yi tare da tsinkawa Magajiya mari, lamarin da ya ba wa kowa mamaki har ma da wanda suka saka ihu da kuma masu hayaniya a gidan. Kutur! Ni kika mara Saratu? Na mare ki, kuma ko yanzu kika sake zagi na dukan ki zan yi ba mari ba. A kufule ta yo kanta, Aliya ta yi saurin riƙe ta, a'a Magajiya, a bar shi iya haka. Tab! Maganin biri karen maguzawa. Kairiya ta faɗa tana komawa ɗaki da gudu tana dariya. Na ganki kuma na ji ki, za ki san kin yi da ‘yar halak. Ta juya kan Saratu da ta kama ƙugu tana taunar cingom. Da alamu ma a ɗan buge take. Na ci kashinki, na ci fitsarinki, amma dan kina ganin yanzu kin zama mutum har kina da ƙarfin ɗaga hannu ki mare ni ko? Daga lokacin da kika rene ni zuwa yanzu, ki faɗi nawa kika kashe sai a biya ki. Allah ya taimaka da madara kika shayar da ni ba da guba ba, don duk wanda kika shayar nono ai sai ya ɗauki gurɓataccen hali da matacciyar zuciya irin taki. Ke ya ishe ki haka, Aliya ta furta da faɗa. Ke kar ki ƙara min tsawa, don ke ba uwata bace kuma bani da alaƙa da ke. Ta kalli Magajiya rai a ɓace ta ce, Abla ce ta tafi kenan, ba zan bari yanda kika gurɓata rayuwata ita ma a gurɓata tata. Ita tana da asali, ba kamar ni da bani da shi ba. Kuma bari ki ji, daman dalilin ki kaɗai yasa nake zaune a wannan ƙazantaccen ruɓaɓɓen gidan. Amma ki kalle ni, ta juya a gabanta, kin san na fi ƙarfin zaman gidan karuwai kuma a wani takurarren ɗaki. A takurarren ɗakin uwarki ta rayu, ta yi bariki mara aji har ta same ki a nan. Ahab, to kin ga kuwa ai ba za a yi ta maimaita abu ɗaya ba. Tunda uwata ta yi mara aji, ni kuma sai in yi mai aji ko? Ta taɓe baki tana kallon Magajiya. Idan ma kina faɗa ne don na ji haushi, to kin yi a banza wallahi. To mintuna kaɗan na baki ki tattara ki bar gidan nan ko kuma in saka a fitar da ke. Sai dai ki saka a fitar da ni, amma a yanzu da kike son na fita babu inda zan je. Ina nan wallahi. Lokacin da na so barin gidan ai hanawa kika yi. Yanzu kuma ina nan haka zaki ta kallo na kina baƙin ciki har sai ranar da na ga dama da kaina zan bar gidan. To kuwa zan ɗebo 'yan sanda su fitar min da ke. Na wane division? Ni sai na taimaka miki da lambar wayarsu. Ta faɗa tana ƙara haɗe rai. Aliya ta matso a hankali ta yi wa Magajiya raɗa a kunne. Da sauri ta ja ta suka bar gurin. Tsaki Saratu ta yi sannan ta koma ɗaki tare da rufe ƙofar. Sashen Magajiyar da ke gidan karuwa nan suka koma. Sai da suka rufe sannan ta kalle ta ce, bai kamata wannan ƙaramar yarinyar tana faɗa miki magana kina tsaye ba. Za ta iya jawo sauran yaran da ke tsoron ki su raina ki. Raini na nawa Aliya? Tunda har ta iya tsinka min mari a gaban kowa. Wallahi yarinyar nan sai ta gane kurenta. Za ta gane cewa barikin ma akwai iyayenta a ciki. Tun farko dama baki biye mata ba. Ki bar ni da ita. Wallahi sai ta gane shayi ruwa ne. Fuskar nan da take taƙama da ita, ai da fuskar za ta samu kuɗi ko? To wallahi sai na lalata mata fuskar, sai na watsa mata ruwan acid ta yadda babu wani namiji da zai ƙara ganin kyawun nata bare ya ji sha'awar mu'amala da ita. Yawwa, haka kawai zaki mata. Da ni take zancen. Jin knocking ya saka ta kalli ƙofar tare da faɗin, waye? Ni ce. Tashi tai ta buɗe ƙofar, Hajara ta shigo. Sannan ta samu guri ta zauna. Ya dai, lafiya? Sara, don Allah iya wuya, kada ki faɗa wa kowa inda Abla take. Dan ni kaina na gano mummunan ƙudurin Magajiya a kanta. Wane ƙuduri? Shiru Hajara ta yi kafin ta ce, ranar na je sashen Magajiya da nufin biyan kuɗin ɗakina, sai na suna magana da Aliya kan tana so ta yi amfani da nakasar Abla ta tura ta Makka.
Ta riƙa bara a can. Amma sai kuma Aliya ta bata shawara kan ta tura mata wannan mutumin ta aure shi, wannan alhajin, amma ta karɓi miliyan 10 kafin ta bashi ita. Wannan dalili ne ya saka take ta bala'in da dan ni kaina ta same ni kan za ta bani ko nawa ne in har na faɗi inda kika kai Afla, saboda an faɗa mata ni tare nake da Zinat. Hajar, na san kina da son kuɗi, kuma akan kuɗi za ki iya komai. Na biya ko kafin ki bani labarin Zinat da kuma inda take, sannan na biya ki kan ki rufe asirin da kika bani kada kowa ya sani. Don Allah Hajar, ki taimaka wa Afla, ki rufe wannan sirrin. Idan har kika bari wani a cikin gidan nan ya san inda take, wallahi za su iya cutar da ita. Saratu ta riƙo hannun Hajara tana ƙara roƙarta. Hannunta ta janye ta kai fuska tare da goge hawaye. Ba wanda zai ji. Ina tausayin Afla, kuma a yanzu na yi nadama, na kuma tsorata da bariki. Daman auren dole za a yi min, wannan dalilin ne ya saka na gudu. Ganin na yi wa mahaifana bayani amma sun ƙi fahimta ta. Ta janyo jaka tare da fiddo wata sarƙa, sannan ta cire zoben gold da ke hannunta. Sarƙar ma ta gold ce. Sara, wannan a ɗakin Zinat na ɗauka da sunan zan sayar a kai ta asibiti, amma zuciya ta ɗebe ni. Na sayar da set biyu, har na cinye kuɗin sarƙar nan da zoben kawai suka rage. Su ma na sayar da 'yan kunnen. Don Allah ki ba wa Afla haƙƙinta, sannan ki ce ta yafe min. Karɓa ta yi sannan ta kalli Hajara, hawaye suka zubo mata. Tabbas kin shiryu Hajar, Allah ya sa har zuci ne. Har zuci ne Sara. Ni garinmu ma nake so na koma, amma kuma ina tunanin wanda zai raka ni. Don Allah ko za ki min rakiya? Ina ne garin naku? Kano. Ok, to shikenan, insha Allahu zan raka ki. Duk da na san ni dai ban san yaushe zan bar bariki ba, don a cikinta na taso na ganni. Za ki shiryu ke ma da izinin Allah. Allah ya sa. Bari na tafi Sara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin Hajar, Allah ya karɓi tubanki kuma mu ma ya ba mu ikon shiryuwa. Amin. Tana fita Saratu ta mayar da ƙofa ta rufe. Shiru ta yi a ranta tana jin tana son ita ma ta shiryu, amma idan ta tuna ba ta da mafaka, ba ta da ƙawayen da suka wuce 'yan bariki, sai ta ji ba za ta iya ba, domin su ne dai a kewaye da ita. Hannu ta saka ta goge hawaye a lokacin da ta tuno Zinat da kuma gatan da take da shi, amma ƙarshe ga yadda mutuwarta ta kasance. Kenan ni ma duk irin abin da na tara a bariki, haka zan mutu a gidan nan a rasa wanda zai ko siyo min likkafani, tunda har sace kuɗin da ka tara ake yi. To idan har ni na saya wa Zinat, ni idan na mutu waye zai saya min? Lallai bariki ba gidan rufin asiri ba ce. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi. A falon dai ta riske shi, ta zauna tare da kallon shi a tsanake. Ni fa ban gane ka ɗauki wannan musakar yarinyar zuwa ɗakin ka ba. Meye baki gane ba? Ai ka ji abin da na faɗa. Ina so ne ki yi min yadda zan gane. Mustapha, ko dai son ta kake? Kana ganin kamar za ta maye maka gurbin Zinat. Mamaki da takaici lokaci guda suka masa diren mikiya, wanda hakan ya jawo tsayawar duk wata gaɓa ta jikinsa na wucin gadi kafin ya dube ta rai a matuƙar ɓace.
Nabiha, bakinki ne yake faɗar wannan kalamin? Shiru tai tana ƙara haɗiye rai, shi kuma ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, a tunanina ko wani ne ya faɗi haka za ki faɗa da shi don ganin kin kare ni, amma sai ga shi ke da bakinki kina faɗar haka. Ni kuma a tunanina ko mene in dai har aka ce na Zinat ne za ka ƙyamace shi, amma sai ga shi har ka fi ni tarairaya. Ai akwai aure a tsakaninku idan har ka sake ni, shi ya sa ma na fara tunanin haka. Ni gani nai ɗiyar 'yar uwarki ce, kuma ita ma kamar 'ya take a gurinki, kuma 'ya'yanki ai 'ya'yana ne. Banda na Zinat abban yara, macen ta wulaƙanta ka, ta ƙyamace ka, wallahi na so Zinat na raye ta zo ta ga yadda ka koma. Ka wadata, ka samu nasarori a rayuwa, kasuwancinka sai ƙara haɓaka yake. Na so ta zo a ƙasƙancenta, na nuna mata iyakarta, kuma ta gane cewa ba a raina matsayin wani. Nabiha, duk ki daina wannan maganar, saboda ita kam ai tata ta ƙare, sai dai mu bi ta da fatan samun rahamar Ubangiji. Kuma 'yarta ni ba zan wulaƙanta ta ba, saboda ba ta da laifi, ba ita ta yi min laifi ba, kuma lokacin da aka yi ba ta nan.
Bata san an yi ba, bata zo duniyar ba ma. Ni dai na faɗa maka babu ruwanka, ka bar ni da ita kawai. Kuma ban yarda ta ƙara shiga ɗakin mijina ba. Da sauri ta miƙe ta wuce ɗakin shi, shi kuma ya rufa mata baya. Tana shiga ta saka hannu ta ɗala wa Abla duka. Ai kuwa zubur ta miƙe a tsorace. Sakko, kin samu guri kin wani baje. Wai mamin yara, me yake damun ki? Ciwon hauka. Wallahi idan na ga dama sai ta bar gidan nan. Ai akwai dangi. Amma na ga ai kin fi kusa da Zinat ko? Ai bata ɗauke ni haka ba. Kallon Abla ta yi sannan ta ce, wuce dalla mu je. Da sauri Abla ta sauka daga gadon, Nabiha ta tasa ta gaba har falo. A nan na ce ki zauna, idan kuma ba za ki zauna ba, ta riƙo mata kunne wanda har sai ta cije leɓɓanta. Idan na ƙara cewa ki zauna a guri kika tashi, to sai na yanke kunnen ki ɗaya. Nan ba bariki ba ce, ba gidan karuwai ba ne, kin ji ko? Kai kawai ta gyaɗa don masifar tsoron Nabiha take tun jiya da ta zo ta ga tana mata faɗa da kallon banza. Ɓangaren Mustapha kuwa bai fito daga ɗakin ba, a nan ya kwanta don shi ma ya ɗan ƙara matsewa kafin ya fita kasuwa. 7:15 na safe. Wannan naku ne, wannan kuma ki kai wa waccan musakar yarinyar. Mami, wai Haidar ya ce a nan za ta ci gaba da zama? Shiru Nabiha ta yi kafin ta ce, eh, a nan za ta zauna. Gaskiya mu dai tsoron hannunta muke. Babu abin da zai maku. Kwaɓe fuska ta yi, kin ga, ai ban ce a ɗakin ku za ta zauna ba. Za a fita da ita wancan ɗakin, kin ji? Kai ta gyaɗa sannan ta wuce. Hamdiya, ku yi sauri saboda school. To mami. Tana zuwa gaban Abla ta dungurar da robar. Abla kuwa tana kai dubanta ga abincin ta zabura tare da matsawa baya. Mene wannan? Oho, Hamdiya ta faɗa tare da wucewa. Indomin take kallo, ‘yar kaɗan a cikin robar, bai fi ta yi fork biyu zuwa uku ba. Sai kai da ƙafa da wuyan kaza, abin da ya tsorata ta kenan, don ita ba taɓa ganin su ba. Ita tun da take cin nama ba ta taɓa ganin kai da ƙafa ba, don ta yi tunanin kan ma mai rai ne, shi yasa har ta zabura ta yi baya. Dungulmin hannunta ta saka tana goge hawaye da suka fito mata. Ta ajiye glass ɗinta a gefe, ta ci gaba da rera kukanta mara sauti. A haka har Nabiha ta gama kintsa kicin ɗin ta fito. Hamdiya, Haidar da Aslam suna dining area suna karyawa, sai Abla da ke zaune tsakiyar falo tana kuka. Kallon Abla ta yi sannan ta ƙarasa inda take. Me kike kuka? Ɗagowa ta ta kalle ta. Ina son ki kai ni gurin Anty Sara. Anty Sara, ta maimaita. Ita kuma ta ɗaga kai alamar eh. To ai ni ban ma san wace ce haka ba. Don haka ki rufa min baki kafin in zane ki sai ki kukan mai dalili. Fitowar Mustapha ce ta katse ta, ya fito cikin shirin fita. Abban yara, ba dai har ka fito ba? Eh, na gama shiryawa. To breakfast fa? Eh, zan yi kafin na wuce. Yau idan na kai su makaranta ba zan dawo ba, zan wuce kasuwa. Kuma lifan ɗin nawa yana da ɗan matsala, so zan kai shi gareji a duba. Ok, to mu ƙarasa dining mana. Tana ƙoƙarin barin gurin ya ce, ya na ga suna karyawa ita kuma a nan ƙasa? Banda abinka, ka manta da ƙafa take ci? Ai ba za ta iya a can ba, shi yasa kawai ta zauna a nan. Ok, amma na kamar kuka take yi, Allah ya sa ba wani abu kika mata ba. Duk abin da na mata ma ai daidai ne a matsayina na mahaifiya. Tana gama faɗa ta wuce dining, shi ma ya bi ta yana mai girgiza kai. Abla haka ta ci gaba da kuka babu mai rarrashi. Ya kamata ki duba wannan lamarin Nabiha. Zinat ce ta miki laifi, kuma ma ni ma ta yi min wanda ya fi naki, domin ke naki faɗan ai akan shawararki ne da bata ɗauka ba, amma ita wannan yarinya ce. Sannan kamar amana take a gurin. Bata ma bari ya kai aya ba, ta ce, sai dai a gurinka, amma ni kara ce kawai ta saka na karɓa. Dan ban ma san Zinat ta haihu ba, bare ta bani amanar ɗiyar da ta haifa. Abban yara, baka san irin zafin da nake ji a raina ba. Kawai na ji na tsani yarinyar. Ni wallahi kawai wahala aka kawo min gaskiya. Tana gama faɗa ta miƙe da sauri ta bar dining area ɗin ta yi bedroom. Abba, mu ma ba mu son ta, tsoronta muke. Rufa min baki, waye ya saka da ke? Zumburar baki ta yi kamar za ta yi kuka, shi kuma ya miƙe ya bi Nabiha bedroom ɗin. A gefen gado ya tarar da ita tana jijjiga ƙafa, fuskar nan kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Ina mai baki haƙuri, in dai akan waccan yarinyar ne ba zan ƙara cewa komai ba, ki mata duk abin da kika ga ya dace. Ba ta ce komai ba, ba kuma ta ko kalle shi ba, ni zan fita kasuwa. Har sai da ya juya sannan ta ce, me za a dafa? Duk abin da ya maku ku dafa, ya faɗa ba tare da ya juyo ba.
Tana jin tashin mashin ɗinsa ta yi saurin miƙewa ta nufi falo. Abla tana gurin kamar yadda ta barta har lokacin kuka take. Zama ta kujera ta kalle ta, "Zo nan," ta faɗa tana ƙara ƙura mata ido. A sanyaye ta miƙe ta ƙarasa gaban Nabiha. Kunnen ta kama ta murɗe har sai ta saki ƙara. "Idan na ƙara zuba maki abinci kika ƙi ci, ko kika fara min kukan munafurci, wallahi duka zan maki a gidan nan. Dan ubanki, kin san zaki nemi ita Sara ɗin kika ƙi hanawa a kawo ki? Yarinya zubi sai ka ce na aljanu." Ta sa ga kamanni sak na Irfan, ni wallahi da na san inda ahalinsa suke, kai masu gayyar tsiyarsu zan yi. Gaba ɗaya alhaki ne ke bibiyar Zinat, ita ta jawo rayuwarta. Ni an haɗo ni da yarinya rabi mutum rabi aljan. Dariya ta yi sosai tare da zama. Wallahi ta yadda na shiryu, dan na ga tsantsar tausayi a fuskarta. Dariya Magajiya ta yi sannan ta ce, "Aikinki yana kyau Hajar, dan abin da za mu baki sai ya fi wancan sarƙa da zoben. Zan koya mata hankali kafin daga bisani kuma sai mu je ki kai ni in ɗauko Abla. Ko ta daɗi ko ta bala'i, wallahi ba zan yadda na rasa ta ba." Magajiya, ai wannan abu ne mai sauƙi, domin ni ce ma na yi wa Sara kwatancen ta kai Abla. Aliya ta kalle ta cikin ɓacin rai ta ce, "Amma kin cuce mu wallahi. Ke kin san kuwa kuskuren da kika tafka kuma har kike faɗa babu wani tsoro? To tsoron me zan ji? Ni fa in dai da kuɗi to wallahi yawo tsirara aka ce na yi sai na yi. Kuɗi ta bani kuma na bata labari tiryan tiryan kamar yadda na baku. Kuma kuɗi kuka bani, shi yasa na fasa komai na kuma karya alƙawarin da na ɗaukar mata na babu wanda zai ji labarin Zinat bare ya san inda aka kai Abla. Ke dai a taƙaice mai idon cin naira ce." Ƙwarai kuwa, saboda dalilin su ne na gudo daga ƙauyenmu. Ta furta tana tuge ɗankwalin kanta. Kai kawai Aliya ta girgiza. Ba abin mamaki ba ne gare ta, don a labarinta mijinta ta ƙunduma wa sata, bayan ya gane ita ce ya kuma nemi ta dawo masa da kuɗinsa sai ta kashe sa, ta kuma kwaso sauran abin da ya rage ta yo birni. Daga nan har yau bata sake waiwayar su ba. Shekara da shekaru kuwa muna bariki, mun riga mun gama gogewa, ta faɗa tana ƙara fashewa da dariya. To Allah ya sa mu ma wata rana kada ki yi sanadin mu. Idan har na yi aikina kun kuma cake min miliyoyin kuɗaɗen da na buƙata, to tabbas za mu rabu lafiya. Magajiya ce ta yi saurin faɗin, "Ai kada ki damu, mun kasa kuɗaɗen kuma kowa zai samu rabonsa. Shi kansa Alhajin ai ba a banza za mu ba shi ita ba, sai ya ba mu kuɗi masu uban yawa, dan ba mu san shi ba, ba za mu yarda da shi kai tsaye ba." To ai shi kenan, ba ku da matsala. Yanzu dai tunda na ga miliyan 1 ta kwanta a account ɗina, tabbas na san ba za ku hana ni cikon miliyan 4 ba. Fatan mu Alhaji ya biya kuɗin da tsoka. Kada ma ya biya, ya ga idan zai samu abin da yake son samu. Dukkansu dariya suka saki. Ina za ki ja ta ki watsa mata acid ɗin? Dan idan kika watsa mata a nan za a samu matsala. Eh, ai sai na ja ta titi ta yadda babu abin da zai sa wani a gidan nan ya fahimci ni ce na yi hakan. Kai amma Magajiya ke ma fa muguwa ce, dan wallahi kashe Sara zaki a tsaye, dan wannan ai mutuwar tsaye ce, acid fa. Ƙwarai kuwa, fuskar take bariki da ita take taƙama da kyan nata, to kyawun nake so na ɓata ta yadda za ta zame wa mutane dodo sai ta gane kurenta. Ai daman karen bana shi ke maganin zomon bana. Nawa Saratu take, yarinyar da ni na riƙe ta da hannuna, hatta suna ni ce na saka mata. Uwarta na haihuwarta ta mutu. Kuma bata taɓa bani labarin kowa nata ba, har gara Zinat ta baki nata, amma uwar Saratu ba mu kawo mata mutuwa ba a kusa. Ta sheƙe ta barin da shegiya mai muguwar aniya. Ai gara a yi maganinta, ni wallahi haushi take bani. Gani take kamar ta fi kowa iya bariki, ga ta muguwar 'yar drugs. Farin jini ne gare ta na kata'i. Kamar wacce sha suratul Yusuf. Kin ga idan kyawun ya dusashe mu ma ma samu customers su waiwaye mu. Aziza da ke laɓe ta yi saurin sauke ajiyar zuciya tare da sauke wayar da ke hannunta wadda ta naɗi muryoyinsu. Zuwa ta yi biyan kuɗinta ɗakin, don ta san idan ta bari gari ya waye za ta iya bi ta kan kuɗin. Duk da ta ga ƙarfe 12:30 na dare, amma hakan bai hana ta nufar kewayen Magajiya ba, tunda ranar tana zaune a nan, don Magajiya gidajen nata biyu ne. Tana da site a gidan karuwai wanda ta fi zama a nan, tana kuma da gida a waje Wanda idan ta bushi iska ko za ta gana da manyan alhazawa take yada zango a can. Sai dai bata iya yin ko wata a can. Idan ta daɗe ta yi sati 2. Side ɗin da take a gidan karuwan kuwa ta bayar da doka duk inda ƙarfe 10 ta yi kar wanda ya je. Duk wanda ya je bayan wannan lokaci yana fuskantar matsala sosai daga gurinta, domin a dare ita take samu ta sheƙe tata ayar. Amma Aziza ta nufi side ɗin da zummar komai ta fanjama fanjam. Tana zuwa ta tarar da wannan surutun. A take kuwa ta kunna voice recorder, wanda a yanzu da ta ji hajar na neman fitowa ta yi saurin yin saving tare da yin saɗaf ta bar gurin. Kuɗin da bata bayar ba kenan a ranar. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.